Darasin da za mu tattauna da malam shine wani hadisi ne mai ban sha'awa ƙwarai da gaske da yake ɗauke da wasu abubuwa guda bakwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya musu bishara da kasancewa a cikin wata irin inuwa ta musamman ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Za ku ji wannan hadisi daga bakin Dr. Muhammad Nazifi Yunus. Malam, akan wannan hadisi mai daraja ne za mu yi magana wanda ke ɗauke da abubuwa guda bakwai wanda duk wanda suke ɗabi'antu da wannan ɗabi'o'i suna cikin wata inuwa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa a ran tashi alƙiyama. Malam, menene wani hadisi ne kuma waɗanne abubuwa ne guda bakwai ɗin?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wannan hadithi shahararren hadithi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin Bukhari da Muslim. Sahabinsa Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi radiyallahu anhu ya karbo. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa sab'atun yudhilluhum Allah fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu.
Na'am.
Sai ce al-imam al-adil.
Na'am.
Wa shabun nasha'a fi ibadati rabbih. Wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynah. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi.
Na'am.
ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله رب العالمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما أنفق يمينه.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Kasan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki ya bashi jawami'ul kalimi, ya magana a taƙaice. Idan ka ce za ka baza maganar, sai ka baza ta, ka baza ta, ka baza ta, ka ciro kunuz daga cikin maganganun kuma ka ga sun amfanar.
Na'am.
Na farko bari in jera mana su a Hausance, a tarjamance, kafin a yi bayanin ko da ɗaya daga cikinsu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli. Akwai mutum bakwai wanda Allah madaukakin sarki zai sanya su cikin inuwarsa yawma la dhilla illa dhillu, ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshinsa.
Na'am.
Illa dhilluhu a nan ba ana nufin inuwar Allah ba.
Na'am.
Dan Allah subhanahu wataala ba a sifanta shi da halitta.
Na'am.
Halitta ne ke da inuwa.
Na'am.
Shi Ubangiji Allah subhanahu wataala ba a taba ganin shi ba, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
wa huwa
Ta saboda haka yawancin malamai suna nufin cewar a dhillu arshihi, zillin wato inuwar al'arshinsa.
Na'am.
Al'arshin Allah subhanahu wataala kuwa da me za mu kwatanta? Girmansa da ɗaukakarsa, kujerar sarautarsa ce. Na farko tukuna ita ce samar duk wata halittar Allah subhanahu wataala da aka sani. Yanzu ba muna doron ƙasa ba?
Muna doron ƙasa.
Sama da mu akwai sammai.
Akwai sammai.
Yanzu daga nan zuwa sama ta farko akwai wani hadithi na Abdullahi bin Mas'ud, hadithin mawqufi ne, wanda yake cewa daga nan doron ƙasa zuwa sama ta farko akwai tafiyar shekara 500.
Daga inda muke yanzu
zuwa sama ta farko tafiyar shekara 500.
shekara La haula wala quwwa.
Kaurin sama ta farko tafiyar shekara 500.
Kaurin
sama ta farko tafiyar shekara 500. Daga sama ta farko zuwa sama ta biyu tafiyar shekara 500.
La haula wala quwwata.
Kaurin sama ta biyu tafiyar shekara 500. Daga sama ta biyu zuwa ta uku tafiyar shekara 500. Hakan nan 500 biyar da tafiyar da kaurin sama har zuwa sama ta bakwai. Haka nan da zaka san cewa Fir'auna ya rudu, yake gawa wazirinsa ibni li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Ba zai iya zuwa gurin ba.
Gaskiya.
Yanzu idan ka zo sama ta biyar, daga sama ta biyar zuwa Albaitul Ma'mur, gidan Ka'aba kenan ta sama inda mala'iku suke bautata wa Allah subhanahu wataala, tafiyar shekara 500. Daga Baitul Ma'mur ɗin ɗan ka tashi tafiya kuma sai Sidratul Muntaha, tafiyar shekara 500. Hadithin na mawqufi ne, yana nan.
La haula wala
Hadithin Abdullahi bin Mas'ud. Idan ka zo Sidratul Muntaha ba ka gama tafiya ba. Daga Sidratul Muntaha zuwa Kursiyu Da muke karantawa cikin suratul Baqara.
Ayatul Kursi.
Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard.
As-samawati
Kursiyin Allah kan kursiyin sa. Kursiyin sa ba wajen zaman sa ba ne.
To.
Abdullah ibn Abbas, turjumanul Qur'an, radiyallahu anhu, yana cewa al-kursiyyu mawdi'ul qadamain wal arshu la yuqaddiru qadrahu illa Allah. Kursiyin Allah wajen ɗora kafafuwa ne guda biyu, ba irin tamu ba. Amma ita kuma al'arshin babu wanda ya san girmanta sai Allah.
La haula wala
To daga Sidratul Muntaha zuwa kursiyu shekara 200, tafiyar shekara 500.
La haula wala.
Dan ka zo kursiyu ba ka gama tafiya ba. Daga kursiyu zuwa al'arashi kuma haka. Al'arashin kuma shi kuma an ɗora shi ne kan teku, kan ruwa, kan ruwa, kamar da zo cikin hadithi, wa arshuhu alal ma, wa arshuhu alal ma. Al'arashin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na kan ruwa. To kursiyin kawai wanda aka ce mawdu'ul qalbain, idan ka dunkula sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai ka cusa, duk sai ya haɗe.
Shi kursiyu.
Kursiyu kawai. Al'arashin sa ya ce idan ka jefa sammai baki ɗaya da ƙasai ka jefa cikin al'arashi, yadda ka san ka ɗauko sisin kobo ka jefa cikin sahara.
La haula wala quwwata.
Za ka gani?
Babu.
Ta saboda haka girma al'arashin kenan. To aka ce yau ma la zilla illa zillu, ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arashin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ba zai san ni'imar shiga ƙarƙashin inuwar al'arashin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ba sai ka san girman azabar ranar tashin alkiyama. Rana ce da yara ƙanana suke furfura. Rana ce da mata masu ciki suke haihuwa ba tare da sassancewa ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Rana ce mai girma da ƙasa ke girgiza. Rana ce da za a kusanto da ranar sama da muke gani yanzu tsakaninmu da wannan rana ta sama wajen mile 92 ko da uku, amma yanzu muna jin zafin ta aiko.
Muna ji.
To gobe kiyama, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta cewa za a kusanto da wannan rana tsakaninmu da ita mile 2.
La haula wala quwwata illa billah.
Mutane za su yi gumi, akwai wanda zai yi gumi ya kawo gwiwarsa.
Ruwan gumi ya taru.
Ƙwarai da gaske, wani ruwan guminsa har zuwa cibiyarsa.
La haula wala
Wani ruwan guminsa har sai ya rufe bakinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mutane su ɗimauce, su haukace, wa taran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakin na azab Allah shadid. Zaka tarar da mutane kamar suna cikin maye, amma ba maye ba ne, azabar Allah ta yi yawa. Me mutane suke gira? A zo a hisabi. Shine idan suka gaji, suka gaji, sai su fara neman ceton annabawa. A je gurin Annabi Adam ya ce a'a, Annabi Nuhu ya ce a'a, Annabi wani ya ce a'a, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yarda a yi, ya je ya roƙi Ubangiji Allah subhanahu wataala a zo a hisabi. Har don tsananin wahalar wannan yinin, har mutane cewa suke, har ma kafiri cewa suke, in za a yi hisabin a yi su su shiga wuta ya fi musu wannan azabar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ranar ce aka ce su musulmi duk waɗannan siffofi, duk mutumin da yake cikin waɗannan mutane bakwai, wannan wahalar shi ba zai fita.
Na'am, duk wanda ke cikin siffofi, wannan siffa guda bakwai da zaka ambata,
ba zai ji wannan wahalar ba. Zafi wannan gumi da ake shi ba shi ba wannan gumin, saboda yana ƙarƙashin inuwar al'arashin Ubangiji Allah madaukakin sarki.